بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يوم منا جمعة wanda watan Ramadan yana da kwanaki 5, shekarar hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku na shekarar 2024. Insha Allah za mu ɗora daga inda aka tsaya jiya na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 92, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 93. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To wannan aya ta 93 cikamaki ce ta aya ta 92 wadda aka karanta a jiya, wadda Ubangiji madaukakin sarki yayi magana akan cewa bai yiwuwa, ba a samu, bai halatta a ce mumini ya kashe mumini in ba ta kuskure ba. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. To in an samu wato kisan ya zo khata din fa, cha mumini ta hanyar kuskure ya kashe dan uwansa mumini, to ya za a yi? Shine Allah ta'ala ya zo da hukunce-hukunce cewa ga yadda tsarin yake, yadda za a gudanar. Sannan idan ya zama wanda musulmin ya kashe kuma ba musulmi ba ne ba, ga yadda tsarin yake. Idan kuma ya zama wato wanda ya kashe din, wanda aka kashe din ba musulmi ba ne ko musulmi ne amma ƴan uwansa ko ba musulmi ba ne, ce ba za a ba su diya ba, sai dai shi da i kashe shi din akwai nauyi a wuyansa wanda zai yi na kafara. To shine Allah madaukakin sarki bayanin wannan hukunce-hukuncen. Shi sa Imam Al-Qurtubi rahimahullah a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an yake cewa wannan aya din min ummahati ahkamil Qur'an, tana daga cikin ginshiki na ayoyin da suka ƙunshi hukunce-hukunce na Alƙur'ani, domin kaga wannan ayoyin sun ƙunshi hukunce-hukuncen da suka shafi abin da ya shafi kisa, ko da wanda aka yi shi da kuskure, ko kuma wanda wato aka yi shi da gangan. To wancan ɓangaren kuskure din kenan. Yanzu kuma za mu ga wanda yake ɓangaren da gangan, shine Allah ta'ala ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda kuwa ya kashe mumini da gangan, yana sani yayi nufin yin haka, ya je kashe mumini, fajaza'uhu jahannam, wannan sakamakonsa jahannama ne, khalidan fiha, kuma zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alai, Ubangiji madaukakin sarki yayi fushi da shi kuma, wala alahu, kuma ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma yayi masa tanadin gagarumar azaba. Shi sa a Qur'ani kafin ka karanta ba inda zaka ga inda Allah ya tattara jerin azaba da narko a wuri ɗaya akan wanda ya aikata wani abu kamar kisan kai da gangan. Da ba inda ka ji an faɗi wannan. Waɗanda suke cin riba, innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Ko waɗanda suka cin dukiyar nan, ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, shikenan. Amma wannan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Ce ba inda aka tara wannan narko din, wato ainihin kamar yadda aka tara a nan, saboda me? Saboda kima ta mumini a wajen Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la zawalud dunya ahwanu 'inda Allah min qatli nafsin bari'a. Duniya ta gushe yafi sauƙi a wajen Allah akan a kashe ran da take kubutacciya, ran da bata ji ba bata gani ba, na mumini a kashe wannan ran, gwara a wajen Allah gwara duniya gaba ɗaya ta zagwayi, saboda girma da daraja na wato ainihin ran mumini. To in mutum yayi wannan da gangan, kage shine an sami kashi biyu kenan. Wancan kisa khata, wannan kisa amd. Imam Malik akan haka ya tsaya, ya ce kisa kashi biyu ne kawai, ko dai zama kisa da yake khata ko kisa da yake amd, kamar yadda Alkur'ani ya zo da shi. Amma sauran malamai su kuma sun tafi akan cewa a kisa din kashi uku ne. Akwai al-khata, akwai al-amd, akwai shubhul amd. Akwai wanda yayi kama da wato na kuskure, shi da yayi kama da na gangan, a yin sa da gangan, amma kuma ba da gangan aka yi ba. Kamar a ce ya bigi mutum da wani abu wanda yake a zahiri baya kashe mutum dan an dake mutum da wannan abu, to amma sai abu ya zo da ƙarar kwana, to sai mutum ya mutu. Sai a ce to wannan kisan ba da gangan ba ne ba aka yi shi, ba kuma da kuskure ba ne ba aka yi shi, yana tsaka-tsaki. An yi shi shubhul amd, yayi kama da wato ainihin yinsa da gangan, domin an yi wannan wani ukuba, ko da yawancin lokaci wannan ukuban ba ta kashe wato ainihin mutum. To Allah ta'ala ce duk waɗanda suka kashe mutum ko wanda ya kashe mutum da gangan, to wannan shine wato ainihin makomarsa, ko kuma wannan shine sakamakonsa. Shi sa malamai suka ce yanzu wanda aka yi masa wannan tarin narko din, a ce zai shiga jahannama, kuma zai dawwama a ciki, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya la'ance shi, sannan kuma ya tanadar masa gagarumar azab. Dai mutum ya kashe mutum da gangan, sai kuma daga baya ya dawo cikin hayyacinsa ko ya dawo tuba, nadama ta zo masa, shin yana da damar ya tuba? Abdullahi Abbas ce a bai da dama. Wani lokacin Abdullahi Abbas lokacin idanuwansa sun fara yin wato ainihin da shekaru suka tara masa, idanuwansa sun yi dundumi, ya zama baya gani sosai. Wani ya zo yana tai magana shi, ya Abdullahi dan Abbas, idan mutum ya kashe mutum mumini da gangan, to sai kuma ya taba, ya tuba, thumma ihtada, ya ce mi ai anna lahu huda, ta ya ce ta ina zai tuba, ya zai yi tuba wanda ya kashe mutum da gangan fa? To amma wasu malaman suka ce a'a, yana iya ya tuba, domin kisan mutum da gangan ba shine mafi girman zunubi ba. Mafi girman zunubi shine shirka. To shirka ma Allah yana gafartawa mutum in ya tuba. Allah ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. So in dai kaga ma duna zalika kisan kai yana ciki, saboda ka za a ce mutum zai iya ya tuba. Sannan ga hadisin Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, wanda ya ba da labarin wannan mutumin na Banu Isra'il wanda ya kashe mutum 99, ya tambayi wani malamin su ya ce masa ba tuba, ya kashe shi, shi ma ya cika shi na 100 din. Ya je ya tambayi wani ya ce masa eh, za ka iya tuba, amma dai ba a ƙasar nan da kai wannan barnar ba, dole ka bar wannan ƙasar ka tafi wata ƙasa ɗin. To ya tafi, kuma a tafiyansa ajalinsa ya zo. To sai wannan mala'ikun azaba suna ganin nasu ne, mala'ikun rahama suna ganin tunda ya zo zai tuba nasu ne. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya turo mala'ika ya musu hukunci cewa a auna a gani wace ƙasa ya fi kusa da ita, ƙasar da ya yi ɓarna ko ƙasar da zai je ya tuba. A lokacin nan ya fi kusa da ƙasar da ya yi ɓarnar.
To amma Allah madaukakin sarki saboda rahmarsa da jin kansa sai yayi wa ƙasar wahayi cewa ke da kike nesa kusanto, ke da kike kusa yi gaba ki nisa. Saboda haka da aka zo aka auna sai aka samu cewa ƙasar da zai je ituba a cikin ta tafi kusa, sai mala'ikun rahama suka karɓe shi. Saboda haka malamai suka kawo wannan, suka ce kuma wannan ɗin ai bai fitar da shi daga cikin musulunci ba ko? Don ya ce gashi Allah ta'ala ce fa man ufiya lahu min akhihi shay'un, min akhihi, min akhihi, kaga dan uwansa ko? Shi ya kashe shi kuma, amma kuma Allah ta'ala ya ce kuma dan uwansa. Saboda haka suna ganin wannan har yanzu bai fitar da shi a cikin musulunci ba. To gashi Allah ya ce kuma khalidan fiha fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Su ce to ai khulud kashi biyu ne, akwai khuludul abadi, akwai khuludul madadi. Akwai khulud din da in aka yi shi har abada, kamar ƴan aljanna suka shiga aljanna, wannan khalidina fiha abada. To akwai kuma abadan khulud din da dadewa ake nufi, dadewa ake nufi. Shi sa a alqur'ani Ubangiji madaukakin sarki da yayi maganan khulud khalidina fiha, khalidina fiha, a duk inda yayi maganan khalidina fiha na wuta ba a sa abadan, sai guri uku kawai. A Qur'ani gaba ɗaya guri uku ne kawai aka yi maganar wuta, aka ce kuma khalidina fiha, aka ƙara mata abadan. Zai ce waɗannan su ne za su dawwama dawwama har abada. Ubangiji madaukakin sarki yayi magana, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Na ɗaya kenan cikin suratul nisa to. Na biyu, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira, suratul Ahzab. Na uku kuma shine cikin suratul jin, wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. To nan ne kawai inda aka Allah yayi maganan abadan. To waɗannan da aka yi maganan su dawwama ne ta har abada. Amma suka ce wannan tunda wato har yanzu baka ce masa ya fita, ka yanke masa hukunci kakkaf cewa ya fita musulunci ba, to kenan akwai tunanin ya sami wani abu na rahamar Ubangiji. Duk da wannan batun narkokin da aka ba za a iya toshe masa duk ƙofofi ba sai in kana da nasi. Shi sa lokacin da khawarij suke yaƙi yaƙan Ali bin Abi Talib, aka ce ya ce musu waɗannan mutanen kafirai ne, mushrikai ne. Yace a'a, gudun shirka ne ma yasa suka shiga wannan abin. Da yawan su an ruɗe su ne ma da cewa ku zo mu yaƙi mushrikai, ku zo mu yaƙi kafirai. Wasu sun kafirta akan haka suka zo suna yaƙin ma. Saboda haka ya zaka ce musu kafirai ko mushrikai? Suka ce to mu ce musu munafukai ne. Yace ba munafukai ba ne, domin sau da yawa suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allah ta'ala kuma ya ce munafikai wala yadhkuruna Allah illa qalila. Zai kenan su ma ba munafukai ba ne. Ce to me za mu ce musu ne? Yace ku ce ƴan uwanmu ne waɗanda suka yi mana ta'addanci, wanda suka yi mana ta'addanci, suka yi mana ta'addanci. Saboda haka duk da wannan malamai suka tafi akan cewa suna da daman tuba, kuma Allah ya karɓi tuban su yana iya yafe musu. Sai dai wato in an haɗa maganan da ɓangaren maganan Abdullahi dan Abbas da ɓangaren sauran malamai da suke maganan cewa suna da tuba, akwai abin da za a iya haɗawa maganganun su zo a sami wata matsaya guda ɗaya, shine in an kalli haƙoƙin da suke tabbata ko suke zuwa lokacin da mutum ya kashe mutum da gangan. Yanzu haƙoƙi guda uku ne. Akwai haƙƙin Allah da ya hana ka kashe wani, ka je ka karya wannan dokan ka kashe wani, kaga ka ci ka ƙetare haƙƙin Ubangiji madaukakin sarki na ka ya hana ka abu kai. Akwai haƙƙin shi wanda ka kashe din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe wani da gangan, ranar alkiyama wannan mutumin zai riƙe wuyansa inda jini yake zuba, Ya da hannunsa na hagu ya ruko wanda ya kashe shi din da hannunsa na dama, ya taho gindin al'arshin Allah yana cewa ya Ubangiji tambaye shi mene masa ya kashe ni, ka tambaye min shi ya Ubangiji dan mene masa ya kashe ni. To kaga wannan haƙin yana nan, ko wanda kai din ya mutu bare ka ce da Allah kai haƙuri a yafi ayi kaza da kaza, ya ka kashe mutum ya tafi, Annabi sun kuma ya ce ga abin da zai faru. Saboda haka haƙƙin Allah kam zaka yi ka tuba Allah ya yafe maka, wallahu ghafurur rahim. Amma haƙƙin wannan kaga na farko ba wanda zai iya yafe maka shi, ba wanda zai iya a rabbakin sa ya ci masa ko menene ba, ba wanda zai iya faɗa, shi ne kadai zai iya faɗa ce na yafe maka, to shi kuma ya mutu. Saboda ka kaga mutum ko Allah ya yafe masa ɓangaren haƙƙin Ubangiji, to yanzu wannan haƙƙin kuma yana nan zai je fuskance shi a ranar alkiyama. Saboda ka kaga magana Abdullahi dan Abbas tana nan kenan. Sannan haƙƙi na uku shine akwai haƙƙin ƴan uwan wanda aka kashe din, su suna da dama su yafe, suna da dama su ɗau fansa. Kuma koda sun ɗau fansa da za su ce kisasi zami, su ce wannan kisasi ɗin bai cire wancan magana ta magana Abdullahi dan Abbas. In ya zo gobe tunda ko an ɗau fansa, sai dai shi in ya kamo shi ya ringa ce masa to ai an ɗaukan maka fansa. In ya ce a tambaye masa me yasa wannan ya kashe shi, ce ai an ɗaukan maka fansa a duniya. To amma ko an faɗa haka dai ya kamo shi, shi i gan shi ma ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya gan shi jina jina ranar alkiyama da jini a jikinsa, ya san kuma shi ne sababin wannan jini ɗin a jikinsa, ai akwai tashin hankali. Saboda haka wannan haƙoƙi guda uku kaga in na farko ya iya yiwuwa an kautar da shi, na biyu ba zai yiwu ba. Sai dai wato a ce rahmar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana da tsarin sasanci tsakanin bayinsa, cewa wannan shi wannan abu kaza shikenan, ɗayan biyu ko a ce to ka bara ɗebo a cikin ayyukanka na gari da kai ta yi da kaza da kaza da kaza da kai da kaza da kai a duniya, kuma waɗannan abin suka karɓo a wajen Allah, kuma har ka zo suna nan baka ɓata su ba, to bara ɗiba yanzu ladan wannan a ba wannan da ka kashe. Shikenan ce kai eh ya kashe ka, to ga ladan ka zaka je ka ƙara a cikin abin nan ɗinka. In Allah kuma ya ga dama ya ce to shikenan wannan kisan da aka yi maka bari a baka abu kaza da kaza da kaza a madadinsa, ya fanshi bawansa daga wajen wannan wanda ya masa kisa ya kashe. Kowanne ne ya faru ba ƙaramin abu ne na tashin hankali ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu ar-rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Bawa ba zai gushe ba yana cikin baiwa da watayawa da na addinin musulunci, yalwatawa na addinin musulunci, in dai bai taba jini na haram ba. Mana duk abubuwa da yawa da zai ga cikin sauƙi in yana so ya tuba, cikin sauƙi sai ya tuba. Duk girman zunubi in mutum yana yin sa yanzu ya ce ya daina. Allah madaukakin sarki yana daga cikin manya-manyan zunubai, misali cin riba ko ai ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamuna. Ba an gama maganan ba, an wuce. In mutum a ce baya sallah bai sai ya zawo yanzu yana sallah, ce to shikenan waɗannan kwanakin da kai a baya sun wuce, ba za ka iya yi su ba. Yanzu ka riƙe sallah, ka yi ta yin nafilfilu, kana ta aikin alkhairi, asallahu ya sa ya mai maka gurbin wancan ko ya yafe maka wannan abin da kai. Kaga duk laifi zaka samu cewa in aka zo ana magana wanda yayi wannan laifin me za a yi masa, me sakamakon sa, zaka samu in ka kwatanta da maganan kisan kai to zaka samu abu ne mai sauƙi, hanyar tubansa abu ne mai sauƙi. Don za gani yawanci haƙƙi ne tsakanin bawa da ubangijinsa, amma wannan kaga an ce haƙƙin Allah, haƙƙin wanda ka kashe, haƙƙin ƴan uwan wanda aka kashe. Kaga haƙoƙin suna da yawa, tashin hankalin yana da yawa. Kuma wato wani abin da ɗin kamar yadda aka faɗa, shi ba wanda zai iya yafe haƙƙinsa, ko su ƴan uwansa in ba su ba wanda zai iya yafe musu haƙƙin ɗan uwansu. Dole ne sai an zo an bi wannan. Kuma haƙƙi a shari'a abin nan abin bi ne ko abin nema ne ko abin miƙawa ne ga waɗanda suke wato ainihin haƙƙinsu. Saboda haka mafi yawan malamai sun tafi akan cewa Wato zai tuba. To abin da ma izama, wato ana ta tattaunawa tsakanin malamai tun lokacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan zaka iya tuba ko ba zaka iya tuba ba. Ya kamata mutum ma ya kama hanyar inda wannan abin yake. Magana ake fata cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, hibrul umma, yana cewa baka da hanyar tuba. Kuma in an zo an kalli maganar tasa aka ce eh, in an kalli maganar cewa wanda ka kashe din ya tafi, baka da yanda zaka kai masa magana, kuma babu a duniya wanda zai iya cewa ya yafe. Kamar yadda shi a hukunci ba zai iya yafe haƙƙin ƴan uwansa ba, haka ƴan uwansa ba su iya yafe haƙƙinsa ba. Dan da mutum zai ce duk wanda ya kashe ni na yafe masa diya, to sai wani ya zo ya kashe shi, to diyan ba ta yafu ba, domin diyan ba haƙƙinsa ba ne ba, haƙƙin ƴan uwansa ne. Ba za su iya su yafe masa. To inda ƴan uwansu kuma ce duk wanda ya kashe wani to mun yafe masa haƙƙin jinin wanan, ba diya ba, su ma ba za su iya ba, domin shi wannan abin aka yi wa shi kuma ba zai iya ba, za su iya su yafe masa wannan abin. Saboda haka sai an bi kowanne daki daki an tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙƙinsa. An ce lokacin Ali bin Abi Talib wani mas'ala mai rikitarwa irin wannan ta faru. Sun taho shi da mutanensa haka nan suna tafiya cikin wani ɗan surkukin daji hakan. Sai suka zo suka tarar da wani mutum a kwance a cikin jini ya mutu. Ga wani kuma a tsaye a kansa da wuƙa, wuƙa kuma jina-jina da wuƙar, jikinsa ma duk jini, shi kuma yana tsaye akan wannan mutumin da yake mace, shi ma jina-jina ya mutu. Sai aka ce sai suka zo suka same shi, kai ka kashe shi ko? Yace eh. To shine aka kama shi aka ce to ai shikenan, tunda ka yi itirafi baka wahalar da shari'a ba. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Saboda aka aje a kashe shi. Sai aka kama shi, dakaru suka kama shi, za a tafi da shi aje a kashe shi. Sai aka je maganar wani yana fitowa daga cikin surkukin bishiyu, ya fito da gudu ya ce da Allah a tsaya, a tsaya, a tsaya. Sai aka tsaya. Sai ce wannan mutumin da za a je a kashe shi ba shi ya kashe shi ba. Yace to waye kashe shi? Ce ni na kashe shi. Aka ce kai ka kashe shi? Aka ce to mutum biyu ne suka kashe shi kenan, duk da shi wannan an tambaye shi, shi kuma gashi da wuka a kansa da aka ce kai ba ka ce kai ka kashe shi ba? Yace ba ni na kashe shi ba, amma ba wani bayani da zan iya yi wanda za a fahimta cewa ba ni na kashe shi ba. Mutum a kwance a mace cikin jini, daga ni sai shi, ga wuka a hannuna, ga jini a jikina, to wani bayani zan yi ce ba ni na kashe shi ba? An ce to kai da kace kai kashe shi me faru? Yace eh shi wato barawo ne, ya biyo shi, ya zo zai karɓi kuɗin sa yake shine caccaka masa wuka ya karɓe kuɗin. Yana cikin caccaka masa wuka yayi ihu, to ya ji gudun wani mutum ya taho, shi yasa ya gudu ije ya shiga cikin surkukin da yana kallo abin da yake faruwa. Yace wannan mutumin da ya zo shine na gan shi ya zo ya tsaya a kansa, kuma ga shi ya mutu. Sai kuma na ji an yanke masa hukuncin kisa, nace to kan ɗaurai biyu, na ɗau na farko ga kuma wani za a kashe shi, shi sa ne maza na fito na faɗi cewa ni na kashe shi. Aka ce to kai ko bawan Allah me ya faru? Wannan wukar da take hannunka da jini, gashi jikinka da jini. Yace mafarauci ne, na kama barewa ne na kashe ta, na yanka ina fedewa, wannan jinin wannan barewan ne da yake jikina ma jinin barewan ne, ina cikin fidanta na ji ihu, na tuwo a guje da wuka dan ka masa ɗauki, na zo ya mutu. Eh, ai ce to lallai ba kai ka fita kenan, kai yanzu kai ne ka kashe rai, kai za a kashe ko inda shi ya kashe rai shi za a kashe. To sai wani kuma malami ya ce a wurin, ya ce to ai shi yanzu wannan in an kashe shi ya cancanta ya kashe rai ko, to kuma ai ya raya rai. Saboda haka ai masa abu biyu, a bashi ladan raya rai, a bashi ai masa uquba kashe rai. Da za a yi masa kenan? Idan raya rai ai shine ka hana shi mutuwa ko?
Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Ahyaha ai ba wanda rai zai mutu daga, amma in ka kare rai daga mutuwa to kaga ahyaita. To shi wannan ahyan nafs ya raya rai. Saboda wanda ya raya rai kuma yana buƙatar shi ma a bashi lada. To yanzu za a kashe shi ne kuma ina ladan? Wasu ka ce eh a kashe shi ladan yana can wajen Allah ya je samu a wajen. Mu da ba hukuncin da aka ce mana miya na kisa aka ce mana mi na ba da lada, ba mu muke ba da lada ba, Allah ne ke bayar. To bari mu tura shi wajen Allah sai je ya bashi ladan. To ai yanzu shi yana buƙatar rayuwarsa, ka kashe shi kuma yaya wannan ba za ka ba da ƙarfin gwiwa mutane su ci gaba da yin wannan aikin. To daga shi sai aka ce to yanzu haƙƙi guda uku ne waɗannan haƙƙoƙin. Akwai haƙƙin shi wanda aka kashe, kuma wanda aka kashe ɗin nan wato akwai sakaci na hukuma da bata ba da tsaron da ya kamata ta tsare shi ba har wani ya zo ya kashe shi, ko ita ta sabbaba ta kuntata wa mutane rayuwar ma da suka koma daji suka je suna kashe mutane. Saboda haka tana da hannu, su kuma ƴan uwan wannan suna da haƙƙi. Saboda haka yanzu laifi ya koma kan gwamnati, gwamnati ta biya diyyar wannan mutum a matsayin mutum da aka kashe, a biya ƴan uwansa diyya. In ya so shi kuma wannan aje ya masa wani hukunci wanda bai kai wato ainihin kisa ba. To wannan abin da yake nuna cewa dole ne in dai rai ya fita, inda za a zo a samu mutum a ka'idar shari'ar musulunci, da za a zo a samu mutum a mace a ga alaman cewa ba mutuwa ɗabi'iyya ba, wani ne ya kashe shi, to in ba gwamnati ɗayan biyu, ko dai ta nemo wanda ya kashe shi, ko ina za ta shiga ta fita ta nemo wanda ya kashe shi, ko kuma in ba ta samu wanda ya kashe shi ba to nauyin kisan ya koma kanta, sai ta biya diyyar wannan wanda aka kashe shi saboda daraja da kima wato ainihin na rai. Kenan dai a taƙaice zai iya ya tuba, amma an ji yadda tubansa yake. Tuba ne wanda mutum ba zai taɓa samun nutsuwa a rayuwarsa ba, bai taɓa samun nutsuwa a rayuwarsa ba. Duk lokacin da ya tuna ko ya ga wani abu da yake da alaƙa ko yake da kama da wannan, sai ya tuna, musamman a ce ma imani ya zo tare da shi. In ya zama cikin ya tafi a irin yadda rayuwar lokacin da ya kisan shine abin ba dole ya dame shi ba, amma in dai ya dawo cikin hayyacinsa sai ya yi nadama. Wanda asali ya fara sunnanta kisa a duniya ba Ibnu Adama ba ne, su ne farko ai ko watlu alaihim naba ibn Adama bil haqqi qarraba qurban fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka. Kaga a ƙarshe dai wa asbaha minan nadimina fa asbaha minal khasirin. Sai to dole in dai mutum yayi wannan bai tuba ba, sai abubuwa guda biyu nan sun tabbatar masa yadda suka tabbata akan wancan na farko da ya fara yin kisa na ganganci a duniya, sai yayi hasara, sai kuma ya zo yayi nadama, ko a kusa ko a nesa, ko a nan duniya ko a lahira. Sai waɗannan abubuwan wato ainihin sun tabbata mana. Allah ka kiyashe mu da kisan kai ko kisan dukkan da ran da bai cancanci a kashe shi ba, ko ba na mutum ba, kare ko ba na mutum ba, haramun ne ka ɗauke shi. Yanzu haramun ne ka tafi guri wani guri kamar daji haka nan inda wasu dabbobin ko dabbobin da aka ce a kashe su fa, yanzu ka tafi wani daji kawai ka je ka kama kashe mucizai ko ka kama kashe beraye, bai halatta ba, bai halatta ba. Waɗannan abubuwan dabbobin da aka ce a kashe su fil hilli wal haram, idan sun zo inda za su cutar da kai ne sai ka kashe su. Amma in suna can gurin su inda Allah ya halicce su suna rayuwarsu, kana jin Allah ya halicce su haka kawai ba su da amfani ne? Rabbana ma khalaqta hadha batila. So ba a baka daman ka tafi ka je ka kashe wasu dabbobi ba. Shi sa aka ce haramun yadda muke yi wani lokacin a ƙauyuka mu sa wa gona wuta. In mutum yana so ya share gonarsa, in ta bushe sai ya zo ya kunna wuta ta ƙone, ya ce tokan za ta zama taki.
Saboda akwai dabbobi da ƙwari da zaka iya ka ƙone su kuma haramun ne. Abin da ya halatta shine ka tattara wannan karmamin naka, ka tattara shi ka ƙone shi a wuri ɗaya. In ya so daga baya ka baza shi ya zama takin da zaka yi amfani da shi. Amma ka saka wa guri wuta wanda su nan ne Allah ya halitta musu inda za su rayu, kuma zaman su a wurin suna da amfani. Ba dole ka san amfanin da suke maka ba. Duk abin da ka gani, duk ƙwaron da ka gani yana da amfaninsa. Allah ba zai halitto shi haka nan kawai ba, sai da amfaninsa. Yanzu ba kwanan nan, shekarun da na bayan aka gano wani sinadari da kunama take ɗauke da shi mai matuƙar amfani ba da lafiya. An ce da shi ne ake haɗa yanzu maganin da in mutum ya sami shanyewan ɓarin jiki, paralyze, ana haɗa maganin da ake sa wa mutum ya dawo. A jikin karin kunama ake samun wannan. To ai kaga ba za ka yi mamaki ba yanda yake bin jini ko da ta harbi mutum ba sauri an ɗaure ta harbe shi a ɗan yatsan kafa, kafin ka ce mai wannan yana jin kudarsa a cikin kwakwalwarsa a kansa. To kowane irin abu yana da amfaninsa, Allah ba zai halicci abu. To in ya zo inda zai cutar sai a hana shi cutarwa. In ta kai ga a kashe shi, a kashe shi. Amma haka kawai ba ce ka je ka yi abin da za ka ce bari mu je mu ci moro, kawai a je a ta kashe wasu dabbobi ba. Allah ta'ala ya halicce su saboda wani dalili da wata manufa. Saboda haka in ba su zo inda kake ba, ba za bai halatta ka kashe su ba. Kuma ko da wasu dabbobin in ba ci za ka yi ba, ko kaji ba za bai halatta ka zo kai kama su kawai ka ce ina jin daɗin yanka kaji ba, in dai ba da wani dalili ba, dalilin za ka ci ko dalilin bauta, za ka yi layya ko za ka yi hadaya ko za ka yi fidiya da wasu dabbobi ka yanka, ko za ka yi sadaka taqarrub. Amma dai haka kawai bai halatta dabba dan taka ce, awakinka ne, shanunka ne, kawai ka ce a yanyanka su a zubar da su, kawai su kake su mutu, bai halatta ba. Sai in amfani za a yi da su, saboda wannan ran da Allah da rayuwar da Allah ya saka musu ita, baka da iko akan ta in ba ikon da shari'a ya baka ita ba. Wannan dabbobi kenan. Da ina ga mutane, dan adam yanayin kisa ko kashe dan adam, musamman mumini, ba ƙaramin abu ne na tashin hankali ba, wanda mutum tsawon rayuwar da zai a wannan duniya ba zai taɓa samun nutsuwa ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, in dai ya ɗauki dan jinin wani na haram. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai samu dama da watayawa na addini da sauƙi na addini matuƙar bai zubar da jini na haramun da Allah bai halatta masa ba. Allah ta'ala ya raba mu da ɗaukan jinin wanda Allah bai halatta mana ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To in an tuna dama an ce malaman tafsiri kamar su Mujahid, su Sa'id bin Jubair da sauran malaman tafsiri sun ce a ɗaya daga cikin dalilan da ko sababi na saukan waɗannan ayoyi shine yanda wani ya kashe wani saboda yana zaton har yanzu kafiri ne, ashe kuma wato ainihin ba kafiri ba ne, ya musulunta. To sai suka ce wannan ayan tana da alaka da waɗancan, duk da cewa wannan ɗin ma sababin saukarta daban ne, cewa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi sun ga wani wanda yana cikin waɗanda wato suka cancanci a kashe su duk inda aka gansu, fa khudhuhum waqtuluhum ɗin nan yana cikin su. To da suka gan shi Da dabbobinsa sai suka far masa. Suna far masa sai musu sallama, ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, abin da yake nuna cewa shine shi musulmi ne. To amma sai suka basila akari da wannan ba, sai suka kashe shi. Wasu na cewa abin da ya faru da Usama bin Zaid ne, shi ma irin wannan ya kashe wani bayan sun yi gumurzu da shi, yana ƙoƙarin sai ya kashe Usama, bai sami dama ba. Usama ya bige hannunsa, takobinsa ya faɗi, ya bige shi, shi ma ya faɗi, ya tafi zai saka masa takobi, ce la ilaha illallah Muhammad rasul. To sai a yaya yayi ta neman makasarsa fa, yayi ta ƙoƙarin ina zai samu isoke Usama bin Zaid, ina zai ya zai samu dama, yayi ta kai masa sara wuyansa yana karewa. Shi yanzu Allah ya bashi dama ibiki annan takobinsa ta faɗi, yadda ke shi kuma ya faɗi ƙasa. Ya zo da takobinsa zai cake shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai ya cake shi kawai. To ba daidai ba ne ba haka. Shi sa shi da kansa a wata riwayan ya ce sai abin kuma idame shi. To ya kashe mutum ya ce la ilaha illallah, sai zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce aqataltahu wa qad qala la ilaha illallah. Yanzu Usama ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita haka. Sai nace ya Rasulullah, ai ya faɗa ne fa dan ya so i kashe ni ma bai sami dama ba. Sai da na samu dama a kansa zan kashe shi, sai ya faɗa dan ya kare kansa. Yace afala shaqaqta sadrahu, ka tsaga girjinsa ka gani ne cewa niyyarsa da ya faɗa ya faɗa ne dan ya kare kansa. Yace a ice masa kuma yanzu kai la ilaha illallah bata kai ta zama kariya ga mutum a wajenka ba. Usama ya ce wallahi sai da na yi burin ina ma ranar na musulunta, saboda tashin hankalin da ya shiga. Yace saboda manzo Allah sallallahu alaihi daga an maganan ta taso ya ce sai ce min aqataltahu wa qad qala la ilaha illallah, ta kashe shi bayan kuma ya ce la ilaha illallah. To ka duba wannan mutumin fa, ya yaƙe shi fa, yana ta neman inda zai sami dama ya kashe Usama, amma bai sami dama ba. Usama yanzu zai sami dama a kansa, amma ya ce la ilaha illallah, aka haramta addinin musulunci a kashe shi. To ina wanda zai je masallaci mutane su je ashhadu an la ilaha illallah suna sallah fa, ka je ka kashe su. Mutum ya tafi kasuwa neman abincinsa, ka je ka kashe shi. Mutum ya tafi sadar da zumunta a hanya, ka kama shi ka kashe shi. Ka sani kana ji, ko bai faɗa maka ba, ka kalle shi fuskar mai la ilaha illallah ai daban take. Da ka kalli fuskarsa ka san wannan mai la ilaha illallah ce. Yanzu la ilaha illallah ba za ta ceci mutane a wurin ku ƴan ta'adda, ku ringa kawo mutane, ku ɗebe ƴaƴan mutane, ku ɗebe ɗalibai, ku ɗebe almajirai, ku ɗebe mutane akan hanya, kuna zuwa kuna azabtar da su, wasu ma ku kashe su. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Wannan ya zo ya yaƙi Usama bin Zaid, ya yaƙe shi, bai sami dama a kansa ba. Shi sanda ya sami dama a kansa ya kashe shi, amma Annabi sallama yana ce masa fada, yana ce masa yanzu aqataltahu wa qad qala la ilaha illallah. Masu la ilaha illallah nawa aka kashe? Yanzu waɗanda suke yin wannan aiki, me za ku ce wa Allah madaukakin sarki? Wane irin tanadi kuka yi na magana na amsa da za ku amsa wa Allah madaukakin sarki wannan ta'addanci da kuke na kashe bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba? Da yawansu cikin fitinar rayuwar tare kuke ciki. Mutum halin da yake ciki a rayuwar a cikin halin kanika yake, kuma kun zo kun kama shi, kun sace shi, kun ɗauke shi, kun kai shi daji da iyalansa, mutane da ƴan uwansu da mai, an kai su daji, Allah an je an aje su. Kun ce sai kun ba an ba da kuɗi, kuɗin da ba ku ba su ajiya ba. In kuɗin da za a je a tattaro ɗin a kawo muku na al'umma ne suka je suka sha wahala, mutane su yi noma, su yi kasuwanci, su yi fito, su yi mai, su sami kuɗi, ku kuna daji ku zo ku ci aji a kawo. Wallahi Allah ba zai baku ba.
Kuma wallahi kamun da Allah zai muku in ya kama ku, kamu ne mai radadi idan ba ku bar wannan muguwar al'adar kun tuba wa Allah madaukakin sarki ba. Kuma ko kun tuba, kun ji abin da aka ce. Abdullahi na Abbas ya ce ba ku da tuba, an ci malamai sun ce kuna da tuba, amma yanzu waɗanda kuka kashe ranar alkiyama sai dai ku zo ku yi ta tuba, ku roki Allah ya shiga muku, ya sasanta tsakaninku da waɗanda kuka kashe. Kuma tabbas sai kun san sai kun tafi. Mutane nawa ne ma a cikin ku suka tafi? Akan idan ku, kuma tsakanin ku ma kuna kashe ƴan uwanku. Ana samun jami'an tsaro su samu dama akan ku su karkashe ku. Kuna zaune ma mutuwa tana zuwa ta ɗauke wasu daga cikin ku. Kuma kun sani, ko ba daɗe ko ba jima, ko kuna yin wannan abin ko ba ku sai kun koma wajen Allah madaukakin sarki. Wannan nauyin yana nan a wuyan. Allah madaukakin sarki ya ceto duk waɗanda suke cikin wannan ƙangi. Amin. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya magance mana ita. To shine Allah ya saukar da wannan aya cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillah, idan kuka yi tafiya, kuka tafi, kuka yi tafiya a ban ƙasa dan isar da wani saƙon Allah, ko ya zama sariya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika dan isar da wani sako ko gabatar da wani aiki, kamar yadda aka ce waɗancan ɗin da suka yi wannan wata sariya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika su su gabatar da wani aiki, suka yi wannan abin. To in an kun yi wannan tafiyan sai kuka ga wani wanda kuke zaton cewa yana cikin waɗanda aka ba ku dama ku kashe, to ba ka kawai za ku je ku afka masa. Fata bayyanu, ku tabbatar da abin da yake akwai, ku tabbatar da cewa wannan mutumin yana cikin waɗanda aka ba ku dama ku kashe shi. A tabbatar da cewa wane ne, ba kawai ko a tafiya ne ko a gida ne, ba a kashe mutum sai an tabbatar da cewa ya cancanci kisa. Shi sa a tsarin shari'ar musulunci udru'ul hudud bi shubuhat, ko shubuha aka samu a cikin al'amarin haddi ba a gabatar da shi. Ko shubuha aka samu, a ce eh amma akwai ɗan shubuha kaɗan da aka to wannan shubuha za ta hana a aiwatar da wannan saboda kima da daraja na ibn, sai an tabbatar, wato tabbacin da babu wani shakku a cikinsa, sannan sai a gabatar da hukunci wa mutum. Saboda haka kuma idan irin wannan ya kama kun ga wani wanda yana cikin waɗanda aka ba ku daman kashe shi, to fata bayyano, ku tabbatar da cewa wannan ɗin ya cancanci wannan. Kar ku je ku afka cikin irin abin da ya faru ko na wannan wanda aka kashe, wanda suka kashe shi har suka ɗebi dabbobinsa, don dama yana cikin dabbobinsa da awakinsa, sai suka ɗebi dabbobin da awakin a matsayin ganima. Ko wancan baban Huzaifa al-Yaman, Huzaifa bin al-Yaman, shi Yaman din wanda aka kashe shi a wajen yaƙi, a yaƙin Uhud, waɗanda suka kashe suna da tun cewa ba musulmi ba ne. Har Huzaifa yana ce musu abi abi abi. To ya zama in za ku yi fata bayyano, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Kar ku cewa wanda ya ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce a'a kai ba mu'mini ba ne. A'a, ku tsaya ku tabbatar, ina iya yiwuwa wanda ba musulmi bai sallama, sai ku tabbatar da sha'a ya kai mana sallama, kai musulmi ne? Ce ni musulmi. To shikenan, in ya ce kuma ni musulmi ne, ba ku da iko a kansa. Ba za ku ce a yanzu kafa da kai ta ce kai musulmi. To mutum a yana da damar yanzu ya zama musulmi, kuma ina zama musulmi yanzu shikenan, lokacin hukuncin musulunci ya tabbata a kansa. Kuma kai abin nan, nahnu nahkum biz-zawahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Kai a matsayinka na mutum kawai an baka dama ne ka yanke hukunci da abin da yake na zahiri ya bayyana maka, amma abin da yake na batini da yake cikin zuciyar mutum baka da iko a kansa. Da gaske yake ba da gaske yake ba, wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce aka masa wa ma anta alaihim bi musaitir. Iya abin da ya bayyana a zahiri, abin da aka faɗa maka shikenan. Munafikai ma Allah ne yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ganin mutum yake ce wannan munafiki ne, wannan munafiki ba ne. Saboda ai munafici din ba a zuciya suke boyewa ba, a zuciya suke ba. To wa yake ganin zuciyan wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa baya ganin zuciyan mutane. Allah ne kadai ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Allah kenan.
So daga sai in ya sanar ya ce wannan abin da ya ɓoya kaza, to tunda baka da wannan iko din, shi sa Allah ma bai dora maka yin hukunci da abin da bai baka iko da shi ba, bai baka ikon sanin abin da yake zuciyar wani ba. Saboda ka sai aka ce maka ka tsaya iya abin da ya bayyana maka na zahiri, shine abin da zaka iya yin hukunci da shi. Duk wanda ya zo ce assalamu alaikum, alqa ilaikum salama ko salama, bambancin shine wannan salam sallama, ya muku sallama da take nuna cewa shi musulmi ne, ko kuma salam ya gaya muku cewa shi musulmi ne. Duk wannan farko ce wa wanda ya faɗi wannan shi dan ya kare kansa ne, ko kuma dan ya hanya ta ƙure masa ne, dan yanzu ya ganku ne, kar ku faɗi wannan. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada alhayati ad-dunya. Dan hankalinku ya tafi akan cewa za ku sami in kun kashe shi yanzu abin da yake tare da shi ya zama ganima. Kada wannan ya ɗauki idan ku, kada ku kalli wannan, a'a ku kalli abin da yake a zahiri. Ya ce muku assalamu alaikum, in kuna so fata bayyanu, ku nemi bayani na me assalamu alaikum din sa take nufi. Kaga ka sa assalamu alaikum, eh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, eh na faɗa muku saboda ko ƴan uwana musulmi, akai ma musulmi ne, ni musulmi ne, magana ta gane ni, ku wuce ku rabu da shi. Ko da a cikin waɗancan mutanen yake, a yanzu waɗancan mutane din ba musulmi ba ne ba, yanzu shi kuma ya ce musulmi ne, ya zama musulmi, shikenan sai a wato ainihin yanke masa hukunci, hukuncin musulmai. Fa inda Allahi maganimu kathira. Shi ai wannan ba wani abu ba ne ba, dan abu ne kankani. Abinda Allah zai ba ku in kuka bi dokarsa, ai yafi abinda za ku samu a zahiri. Abubuwa da dama da za ka bi Allah wurin rabuwa da su, wurin kauce musu, to za ka gani abubuwan suna da yawa waɗanda za su zo maka da yawa. Sai aka ci duk abin da ka bar shi ma saboda Allah, sai Allah ya kawo maka ninkin ninkin sa irin wannan din ba. Ba ga misalai nan da yawa ba. Yaro ya tsinci kuɗi yan miliyoyi ko ya ji tsoron Allah ya mai da su, ga miliyoyin da ya samu, ninkin ba ninkin abin da ya samu. A nan unguwar akwai wani ya fita da kuɗi a nan kan hanya kafin ya kai Kabuga, kuɗin sa leda akan mashin, da ya hau ɗan tudun nan garin hawa ya sauka a mashin ɗin, kuɗin suka faru. Wasu matasa a gefe suka tsinci kuɗin, kuma shi ya riga ya yi tafiyarsa. Sai suka ga cewa ba inda ya kamata su zo su kai su sanar da shi sai masallaci, don tun da a nan yanki yake zai zo masallaci ko wani nasu zai zo masallaci. Suka zo suka kawo kuɗi nan suka ce gashi wani ne yadda shi a hanya, kuɗi masu yawa a jaka. Aka yi sallan juma'a nan aka sanar cewa akwai wani ya yadda kuɗinsa a hanyar Kabuga nan, daga nan zuwa tudun Yola zuwa Kabuga, wanda ya san ya yadda kuɗi ya zo ya bayani. Sai wani bawa Allah makoci ba ni baya da nisa ba, ya zo ya ce ai shi ya yadda kuɗinsa. Yaya kuɗin suke? Ya faɗi adadin su tas da jakar da suke ciki, da yadda aka daddaure su, da yan dubu dubu, da yan 500 500. To ba shine maganan ba, maganan shine su waɗanda suka ga kuɗin daga su sai Allah, amma tsoron Allah ya sa su suka ɗauko wannan kuɗin suka zo suka kawo. Aka ɗauki, ya ɗauki tukwici ya ba su, ce musu wallahi wannan ba shine ma tukwicin da za ku samu ba, akan tukwicin da Allah zai muku. Kuma ku je ku saurara ku gani wannan abin da kuka yi ba wai sai kun je lahira za ku ga tukwicin sa tun daga nan duniya. Nan kuma ba a yi sati ba a yi wata guda ba ma ko? Shi ma wani ya zo da sauri ran juma'a, ya zo da sauri, yana sauri zai shigo masallaci, sai yadda kuɗinsa shi ba. Wani shi ma matashi ba wa Allah ya tsinci kuɗin, ya zo ya ce ga wani ya yadda kuɗinsa. Shi ma aka sanar a masallaci, shi ma sai gashi ya zo ya ce gashi gashi, aka ji shi ma haka kuɗin ne. To alhamdulillah, wato wannan yake nuna cewa har yanzu al'ummar mu akwai alkhairi a ciki. Wallahi ba daidai ba ne irin yanda mu wasu mutanen suke fitowa su ta sukan al'umma ta lalace, tun taɓarɓare, a'a, ta iya wasu ne kake gani. Wallahi mu ka zo mu nuna maka matasa. Kaga dai duk inda ake tunanin bata da shirme da shi na ina a wajen matasa. Duk waɗannan wannan abubuwan guda biyu da suka faru, matasa ne 'yan shekara 20 da su ɗebi kuɗi daga su sai Allah, amma suka ji tsoron Allah suka zo suka kawo wannan kuɗi.
Waɗannan haka kuma su ne mafi yawa matasan, su ne mafi yawa. Tsoron Allah yana nan a zukatansu, yana nan a jininsu da tsokansu. Zamiya da ake samu wannan ta ɗan adam ce. To Allah ta'ala ya ci gaba da gyara mana matasanmu, ya yi mana jagoranci a ciki. To wannan duk abin da mutum ya bar shi dan Allah, to Allah madaukakin sarki zai kawo masa fiye ma da wannan abu. Ko abin ma ka gan shi, in dai ka bar shi dan Allah. Wani da aka ce ya ji irin wannan wa'azin wata rana, ashe barawo ne. Ya ji wa'azin na ce duk abin da ka gani gashi zaka iya yin sa, gashi ka ɗauka zaka iya ɓoyewa, amma kuma tsoron Allah ya sa ka ajiye inda ba naka ba ne. To Allah zai kawo maka shi kuma ta hanya halaliya. To shi kuma barawo ne sanasa, sata ce sanasa. Bayan tashi karatu ya tafi, yana jin da wannan maganar, kai wannan dai malam ne da ya faɗi wannan magana, amma ya za a yi? Da daddare kawai fita ya tafi satansa. Ya je ya tsallaka wani gida, ya shiga wani ɗaki, sai ya ga wata jakar kuɗi a rataye. Kuɗi ne ya taɓa, ya ji kuɗi ne. Sai tuna da maganar can da aka faɗa cewa wanda ya bar abu sau ice, yanzu wannan na batta saboda Allah, ya wannan kuɗin zai. Sai ya bari, sai ya fito, sai ya ga wani ɗaki, ashe ma kicin ne. Ya shiga ya ga soyayyen nama, jasuya. Ya ɗauka zai kai bakinsa, sai tuna ba nasa ba ne, ba halal ba ne. Yace yanzu na mai da wannan kuma Allah zai kama wannan naman kuma ta hanyar halal. Sai ya aje, ya duba gefe, ya ga wasu soye-soye ne, dubbulan ne da alkaki da nakiya. Kowanne ya gwada ɗauka ici, sai itina da waccan maganar. Bai halatta a gare shi ba, kuma in ya bari saboda Allah, Allah zai kawo masa. Sai ya basu, ya fito, sai ya shiga wani ɗaki, sai tarar ma a sha ɗakin ma mata gidan a ɗakin take. Ya matsa kusa da ita, ya miƙa hannunsa zai taɓa jikinta, sai tuna cewa bai halatta ya taɓa jikinta. Ya ga kuma wannan matan da matsayinta yanzu dan ya batta saboda Allah, ta ina za a ce wannan matan ta dawo? Ya juyo zai fito, matan ta ji motsi ta farka, sai ta tashi, sai ya fita a guje, ya tsallaka ya gudu. Sai matan ta yanke shawara cewa to mutane sun gane gidan yanzu ba namiji kenan, ita kadai ce, saboda haka an fara haurowa. Sai ta yi wata shawara a zuciyarta. Da safe shi barawo yana jira Allah Allah yake gari ya waye ya tafi majalisi, ya ce da malam, to ka faɗa abin da yake ba haka nan yake ba. Ya je majalisi ya zauna, shi ya riga kowa zuwa, ya samu gaba layin gaba ya zauna, zai challenging malam. Ana zaune ana karatu, sai ga baiwar Allah nan ta zo, ta yi magana da malam cewa da Allah tana so a samun mata miji ne. To malam ya ce to kun ji abin da baiwar Allah nan ta zo da shi, in akwai wanda yake son aure, ga wata ta zo tana son miji. Barawa tun da daman shi yana layin gaba, kaga kafin wani ya daga hannu ko ka daga kai kana can baya, kafin a gana ka ga wanda yana gaba ce ya daga hannu ya ce to kana son ta, eh shikenan. To sai maganar sadaki, a kawo sadakin daura aure, ce to yanzu zai je ya nemo sadaki ya kawo. Sai su ce akar maka ai ba dogon lissafi muke so ba, yanzu muke so a daura auren nan. Yaron da ta zo da shi ta ce ka je ɗaki kaza daidai wuri kaza, ya bara na yana jin daidai inda ya ga kuɗin nan, za ka ga wata jaka kala kaza, ka ɗauko ta ka kawo ta. Sai ya ji yaro ya je ɗauko, ina kawowa ɓarawo ya kalli jakan nan, ya ga jakan nan ce kuwa. Ta ce a miƙa masa, ta ba shi gudun mota ya ciri sadaki ya biya a ciki. Barawo ya karɓi jaka ya buɗe ya ɗebo sadaki ya bayar, aka ɗaura aure. To shine malam ya ce to ai kai wannan garaɓasa da ka samu dole sai ka haɗa mana walima tun daga ragowar kuɗi na a hannunka. Sai ce eh insha Allah za a yi walima. Ta ce to ni ma a walima ina da gudunmawa, dama akwai soyayyen kaji, akwai ajiya A samu mutane yanzu za su je su ɗebo su su kawo gudunmuwarta a walima. Kaga yanzu duk wannan kuɗin gashi ya zo masa halal, matar ma gashi ta zo masa halal, da soyayyen nama da nakiya da alkaki da dubulan duk gashi sun zo halal. So duk abin da yake Allah bai halatta maka ba, rabu da shi. Za ka gani ta yadda Allah zai kawo maka shi ta hanyar halal. To shine Allah ta'ala ya ce fa inda Allah maganimu kafi, ai abin nan da ka gani ka bari din mene in ka kwatanta shi da abin da yake wajen Allah? Ba komai ba ne. Shine Allah ya ce wannan ƙwaya nawa ne dabbobi, fa inda Allah maganimu kathira. To abin da kaji Allah ya ce masa kathira, mai yawa, ai kan san yawan ba na lissafin ka ba ne ba ko? Kadhalika kuntum min qablu. Wannan wata tarbiya ce ta da'awa da ake wa kowa da kowa, kowane musulmi. Allah ce kadhalika kuntum min qabl, da kuma haka kuke, da kuma haka kuke. Famanna Allahu alaikum. Duk wani da zaka yi masa fada, da zaka yi masa nasiha, wato watakil wannan nasihar da kake masa akan ya bar wani abu da kai maka nayi, sai Allah ya shirye ka. Karka kausasa masa magana, neman masa yadda Allah ya shirye ka kai shi ma Allah ya shirye shi. Shine Allah yake ce musu kazalika kuntum min qablu, ai da kuma haka kuke ma. Famanna Allahu alaikum, Allah ta'ala ya muku baiwa, ya muku rahama, kuka zamo musulmai, kuka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka zama mutanen kirki, kuka zama nagari. Fatabayyanu. To daga duk abin da za ku yi, ku yi shi akan hujja da ku tabbatar da bayanin da ya kamata. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Hakika Allah madaukakin sarki mai ba da labari ne, gwani akan abin da duk kuka kasance kuna aikatawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da muka kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وانك تقضي ولا يقضى عليك، وانه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.